Kamar kullum, mu in muka zo da magana ta gaskiya muke zuwa da ita, saboda ita gaskiya an ce ɗaci gare ta, ko ba haka bane ba? Abubuwan da suke faruwa muna gani da social media da sauransu. Kowa zan taɓa muku kowa halinsa. Ni ɗan Kannywood ne, na yi mu'amala da 'yan Kannywood sama da shekara 10 da suka wuce. Kowa na san halinsa, ba wani kure-mure tsakanina da kowa. So abin da nake so in sanar da mutane shine a nan maganar wani jarumi da na ji an ce an hana ya shiga Kano, ɗan Kaduna ne, an ce ba zai je Kano ba, da kuma haɗin gwiwar wani ɗan jarumi shi ma ɗan Gombe. Ɗauke shi ruwa biyu ne ma, rabinsa Gombe, rabinsa Jos. So sai kuma shi mai sawa a hana ɗin, shi kuma ma shi ma ɗin ma dai ɗan wani garin ne daban. An ce wajejen Birnin Kebbi Kebbi yake ko Zamfara Zamfara ne, Allahu a'lamu. To abin da nake so mutane su gane shine ita gaskiya guda ɗaya ce. Mu ɗin nan da kuke gani haifaffun jihar Kano ne, cibiyanmu, komai, iyayenmu, 'yan uwanmu, ƙannenmu, yayyenmu, duk a Kano aka haife su. Kuma mu a Kano, Kanawa, yanda muka san mu, mu duk wanda ya zo da namu da wanda ba namu ba, mu duk muna ɗaukansa ɗaya ne a wajenmu. Babu wani shafaffe da mai. Eh, babu wani shafaffe da mai, kowa mu namu ne. Shi yasa zaka ji ana Kano ta Dabo tumbin giwa, ko da me ka zo an fika. Abin da nake so in ja hankalin mutanen mu a nan shine, kai jarumi na Kaduna, babban matsalanka na faɗa tun kwanakin baya, aka ce rashin kunya ce. Kana da tsoro. Kuma ita rayuwa da kake gani, in kana give up a rayuwa, to dan shi baƙinka daga lokacin da ka nuna kakare maƙiyinka, shi kuma ya samu hanyar da zai tasarar ka kenan. Mutanen nan sai da muka nemi dama tun farko mu ɗauki mataki a kansu, mun ma fara ɗauka. Ka zo kai uwa kai makarbiya, ka je ka shiga cikinsu, ka koma cikinsu, suka dawo suka dinga saran mu, mu da muke tare da kai, suka dawo suka dinga yaƙan mu, kuma da sa hannunka kai ma har da taimakonka aka yaƙe mu. Sai da muka gaya ma mutanen nan ba masoya ba ne, amma da ki Allah ya sa Allah ya haɗa ka da yara waɗanda ba su da daraja, munafukai sun fi yawa a cikinsu. Yaranka suka zo suka dinga wani hauma hauma, suna ta wani hayaniya, ba za su iya zuwa su tare ma faɗa ba, dai mutum ya zo ya ce ma wani ya zage ka. Duk wanda ya zo ya ce wai ni ya zo ya samu ya ce min wai wani ya zagen, sai na zabga mata tafi wallahi. Shi da ya zagen me kai a gurin? Shi ne yake so ya zage ka, amma ya rasa yadda zai ya zo ya ce ma wani ya zage ka. Tun a wannan lokacin muka ga ɓarakan nan ba za ta yi ba, muka zo muka nemi a gyara, muka yi maganganu a wannan lokacin, aka ce mu marasa kunya ne, mu ba mu da kunya. To ba ma kai ba, Allah na tuba, mun yi mu'amala da manya-manyan mutane waɗanda suke da daraja da mutunci da kima. To duk wanda muka ga zai faɗa rami, ni bari ma in gaya mutane yau halina ma su gane ni waye ni. Na rantse da girman Allah, ko mazaje ne, kaga dai mazaje abokina ne ko, idan ya ga zan yi wani abu bai gaya min gaskiya ba, na gano cewa ya ɗora ni a keken ɓera, na rantse da girman Allah he mun yi kare jini biri jini da shi. Ni na fi son in ina zaune da kai, duk inda ka ga zan samu matsala, gaya min, wane eh waje kaza da matsala, a gyara. Amma ku gaba ɗayan ku, daga kai har wancan mai son sarautar na Gombe, gaba ɗayan ku, ku a rayuwarku ta duniya ba ku da abin da kuke so kuke ƙauna irin a girmama ku. Ku ƴan yassa yassa ne. In mutum ya zo ba zai ce in ba za ku yi abu a ce yassa yassa ba, to mu ba ƴan yassa ba ne. Mu duk wanda muka ga ko ya waye kai muke tare da kai, ko gafaka ne kai muke tare da kai, kai ba daidai ba, za mu gaya ma gaskiya, saboda me? Mu san ka muke yi, san ka muke, kuma ci gaban ka muke so. So idan kana son mutum, kana son ci gabansa, ai kamata yayi in yi ba daidai ba ka gaya mai gaskiya dan a gyara. To amma saboda yan yassa yassa sun muku yawa a wannan lokacin, musamman ma kai na Kaduna, yan yassa yassa sun maka yawa. Kai ka fi son a zo a ce maka ai oga can gurin kafi su fans, can kafi su waye, wani fans? Ga sarauta shi ma wancan ya ɗorara a kansa a kai, wai shi sarki, sarkin da ba ko sisi, talla wannan na 100,000 in ya zo wawa ake da shi. Ina wata da Allah ku ajiye wannan abun fa, ku zo ku nemi kuɗi fa. Yanzu harka ake ta neman arziki, ba wani magana wani girma da wani waye. Girman ka guda ɗaya ne, shine ka aljihun ka ya cika.
Ƙiri-ƙiri aka zo garin nan. Ni abin da ya sa na Kaduna na daina shiga rigimar ka kenan. Kai ne ka je ka jajibo hayaniyarka kuma sannan ka gudu ka ban mutane da ita. Sai da na gaya ma, na ce ma ba haka ake yi ba. Mutanen nan tun da har ga halin da suka nuna zagon ƙasa a yaƙi, aka ce ita rayuwa za ka yi mutumin da yake yaƙin ka ta ƙarƙashin ƙasa kuma kai ma ka ce za ka yi gaba da gaba, ai illata ka. Ai yaƙin sunƙuru ake yi, sai ka bari su ma a yi musu na sunƙurin. Kuma dalilin da ya sa mutane da yawa suka daina shigan ma faɗa kenan. Ka zo kana ta wani social media kana cewa wai ba mai tare ma faɗa ba, da muka tare ma mu me kai mana? Me aka yi mana da muka tare faɗan? Ƙarshe ni a kanka na Kaduna ba har police station an kai ni kwana na 3 a bayan kanta. Kuma ni na so ma aka banni na kwana 3 a ranar ma DPO ne da ya ba da beli na. Na ce ba zan fita ba don in kare ma mutuncinka. Amma daga baya mai kai mana? Ka zo aka haɗa yawan nan yaran naka marasa daraja suka zo wai wai mu za su zo wai su kora ma a garin Kaduna. Wai saboda mun samu matsala da kai. Suka je suka haɗa munafunce munafuncen sun ce dai kai ka ba su izini. Sun je sun kai mu, sun je inda muke haya ma a tashe mu. To Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Na tashi daga can na dawo kuma inda ya fi can. Ta inda za ka gano ita rayuwa ta Allah. Duk mutumin da yake zaune, ni tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin ci baya ba, wallahi gaba nake gani. Saboda zuciyata ni Allah ya gani, ban kwana da kowa, ban riƙe kowa. Shi kuma na Kano basaraken nan da yake son sarauta, munafuci ne, kowa ya sani. Munafunci yake shirya, a je a kawo munafunci, a yi waye, a yi waye, a yi waye. A haɗa wannan ƙumbiya ƙumbiyan, shi dai baya so a ce girmansa ya zube, shi a ce shi ne sarki. Ina wani magana sarki, ana ta neman abinci. Saboda haka mu abin da muke gani har kullum, in za a yi gaskiya to al'umma za ta ci gaba, kuma za a samu abin da ake so, kowa zai samu abin da yake so. Amma daga lokacin da aka ce wai ƙarya da yaudara ita ce burin mutane, to wallahi an shiga uku. Don haka ina fatan Allah ya Ubangiji ya kiyaye kuma ya kare gaba. Sannan ku da kuke hana wani ya shigo garin, duk cikin ku ba wanda ɗan Kanan nan ne, duk cikin ku babu wanda yake ɗan Kano. Kuna ji jama'a, dai an fara kiran sallah, saboda haka daga nan za mu ɗan tsaya. Amma dai ina so in daɗa jan kunnen ku, duk waɗannan da suke wani ƙafafa da Kanan nan da waye-waye, mu mu ne Kano. Kuma mu duk wanda ya ce zai shiga gonan mu, na rantse da girman Allah, duk wanda muka sa a hanci mun fato shi yas. Ba wanda muke tsoro, Allah kaɗai shine abin tsoro. Mu ba wanda ya isa ce zai hana mu zuwa Kano, saboda Kano garinmu ne, garin iyayenmu ne. Kuma ba wanda ya isa ce yana da lasisin da zai ce wani rijista, ba wata rijista, ba wata rijista. Mu ba wani abin da ya dame mu da wata rijista. Da can me yasa sau nawa na taɓa yin rijistar, na biya maƙudan kuɗi. La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na biya rijistar nan, aka zo aka karɓi fam ɗina, aka yi komai, na biya kuɗi na waye, har yanzu an bani ko certificate ko ID card ba a ban ba. Saboda haka wannan abubuwan duk da suke faruwa, mu mun san kawai dai siyasa ce da zalunci, kuma shi zalunci baya ɗorewa. Kamar yadda na gaya muku, duk inda aka yi zalunci sai ya tarwatse wallahi. Shi yasa kar ka yadda ka shiga cikin azzalumai. Duk abin da za a yi da kai, kuma kai jarumi na Kaduna, na sha gaya ma gaskiya, ji ne ba ka yi. Ita rayuwar nan da kake gani, ka kama wannan, ka kama wannan, kowa ya zama naka. Ba wai a zo a dinga kawo ma munafunci da gulmace-gulmacen mutane ba, irin kai ma yanda na Kano yake yi. Kai ma bari ka ɗauki wannan layin, sai da muka ce ma wannan layin taɓare ake yi. Su wayannan munafukan da suke bin ka suna zagaye ka suna cewa kaza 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 kaza, duk ƙarya ce. Duk yau ina suke? Ba gashi yanzu an doka gangar ba, su tsaya su tare ma mana, duk sun gudu. Kowa ya kama gabansa, dama da ke munafukai ne. Saboda haka yanzu duk wani abu da za su faɗa ƙarya ce kawai. Duk wanda za kai bai kamata ka dinga yawan fitowa social media ma kana magana ba, inda amana kamata ya wasu ne za su fito su dinga kare ka.
Kamar yadda shi wancan na Kanan yake, na Gombe, ni in daina cewa na Kano dan kai ya zuban mana, dan mu kana masu daraja ne. Su ma dai 'yan Gomban a cikinsu akwai masu daraja, amma shi ina jin ya fito daga ɓangaren marasa daraja ne, ko ba haka ba ne? Saboda haka ni a iya nan gurin zan tsaya, don haka duk wanda.